ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Duk wanda zai kyautata mahaifiyarsa, ya kyautata masa saboda Allah. So mun fahimci mafi yawan mutane yanzu suna lalaba uwa mace saboda su yi arziki. In sun matsa mata, arzikinsa zai kari. To Allah ba zai karɓi wannan ba. Wanda duk ya bi mahaifiyarsa don arzikinsa ya bunƙasa, in an je lahira Allah ba zai ba shi ladan mai bin mahaifiya ba, don ba ita ba saboda Allah, saboda son zuciyarsa ibi ta kura. Ubangiji shi kuma a ganin shuraka ya ane shirki. Ina jan hankalin duk wani ɗa da yake biyayya ga mahaifiyarsa don arzikinsa ya bunƙasa, ya daina daga yau, ya mai da shi saboda Allah. Zai samu lada biyan, arzikin zai bunƙasa kuma zai samu yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Ko Uwaisul Qarni radiyallahu anhu da yake shi bai mahaifiya saboda Allah, me ya zama? Annabi dai da kansa ne ba da labari tun kafin ya zo, ya ce lau aqsama ala Allah la abarra. Hum a'immatul huda wa masabihul ilmi. Shugabannin shari'a su ne hasken ilimi, su ne fitila, saboda su Allah yake ruwa. Suka ce kamar ma? Sai ce zaka Uwaisul Qarni. Su suna Abubakar radiyallahu suka tambaye shi, ya gaya musu me dalili, ya ce huwa bi ummihi barun. Haka annabi bi ummihi barun, ya biyayya ga mahaifiyarsa saboda Allah. Haka ya samu wannan abun. Ya ce in kun same shi, in kun samu dama ku roƙe shi, roƙa muku Allah. Hakan aka yi. Sai zamanin sai na Umar radiyallahu daidai Jabal Abi Qubais, wanda a garin Makka ne gidan sarki Fahad yake, a daidai nan suka haɗu da mutanen Yaman, suka tambaye su akwai daga Murad, daga Ƙaran? Suka ce a cikinku akwai Uwaisu? Ya ce yaro ne, kuma ba kowa ba ne, ɗan asako ne, aikinsa asako, ɗan asako. To asako shine wanda zai zo gari da hantsi ya tsaya ce asako, kowa sai kwance tumakinsa sai su biyo shi, ya fita da su dawa. In aka yi kiwo, in la'asar ta sai da su, in ya shigo gari ko ce ta san gidan sai ta tafi. Wannan shine dan asako. In an tashi sai a dinga biyansa. To wannan yake da zai to aikin hajjin ma da su ita ho. Sai yana can Amina da dabbobin yana ta fama da su, sai suka maza suka same shi cikin dabbobi. Kai ne Uwaisu? Ya ce ni ne. Daga Murad? Ya ce daga Karan. Kayi kuturta? Ce i. Dama annabi alaihi sai ce da Allah ya shafe ta, ya bar masa dugo a goshi. Ce akwai ƙaushen? Ce gata. Kana da mahaifiya? Ya ce i. Duk sai da suka gama sa tambaya, sai suka ce to addu'a muke so ka mana. Sai ce wannan ba zai yiwu ba, haka kurin wani ba zai sun ce masa addu'a. Sai wannan ya ce masa ni ne Umar ibn Khattabi, wannan shine Ali ibn Abi Talib. Sai jikin sai kama rawa, sai ya ɗaga hannu ya ce wannan duk tambayi da ka gama maka annabi ne alaihi ya gaya mana, kuma ya faɗa abin da ya sa ka samu wannan a gurin Allah, an ta bi ummika baro, mai biyayya ne ga mahaifiya. Shine ya musu wannan addu'a. Sai na Umar ya ce da shi in za ka tafi zan rubuta takarda an baka ka kai gwamnanka, zai dinga baka kuɗi duk wata. Ya ce akunu fi gabara'in nasu ahabbu ilayya, suna cikin talakawa na kusan haka, ba ruwana da wannan. Ya zara jiki ya tafi. Da ya je gida sai ya ji an yi sallama da shi, Allah addu'a nake so ka mu. Ya ce hala baka daɗe da daga aikin hajji bai? Ce i. To ya san an ji labari. Da ya ga abin ya yawa sai zakara ya bashi sa'a, shikenan ya fita. Sai tafi ya bar gida, aka neme shi aka rasa. To lokacin da irasu a kan dutse ya mutu. Amma da aka zo sai aka tara an haƙa kabarin da yadda uwar da maramaran da za a toshe da fangalan da za a yi, an sassaƙe kata ita dutsen.
An daidaita shi inda za a rufe shi kamar dutsen niƙa, da kuma gari na dutsen an niƙa shi kamar siminti, sannan da ruwa masaki guda da kuma likafani yankakke, haka suka tarar aka binne shi. Ya ke asafila kafi bin mahaifiya, amma sai an bi ta saboda Allah, sai an bi ta saboda Allah. Shi bai damu da wani kuɗi ba, kuma in yace ka Allah ya baka dukiya fiye ta ƙaruna, wallahi sai ya baka. Shine. Amin. Na'am? Wanda ba shi da mahaifiya ai lokaci ya wuce kuma. Ƙwarai kuwa. Ai in tana da rai damuna ce, sai kai ta shuka. Nan ka shuka, can ka shuka, can ka shuka, duk kai ta fito da abubuwa. Amma in ta rasu, to tana da dangi su za a bi. Sai a kyautata musu. Suna ci gaba da yin addu'a. Da yi mata salati. Da shine wato istighfari da salati. In akwai alƙawuranta a ci gaba da yi. Sannan masoyanta a ɗora soyayyarsu, yan uwanta na jini a ɗora soyayyarsu. Wannan biyar ɗin shi ɗa yake yi. Kuma in yana da ikon da zai ware wata rana a kowane mako ya dinga yin sadaka, duk lokacin in ya zo sai ya yi cewa Allah ya bata, mahaifin ma Allah ya bashi. To wannan shine mutum zai sami abubuwa masu yawan gaske ko da bayan sun riga sun tafi, saboda Allah mutum zai yi. Assalamu alaikum.